Za mu tashi a kashi na 24, inda bayan ta gaida Baffa, wato bayan Sa'a ta gaida Baffa, ta juya wajen su Rabi ta gaishe su ba yabo babu fallasa. Ta dubi Baba Ƙarami ta ce, "Baba, ya Abuja? Ko har da kai a waɗanda suka gama bautar ƙasar wannan watan?" Kafin ya bata amsa, Baba Yalwa ta bata. "Ya gama, yanzu aiki ya samu a can Abujan ma kusa da shugaban ƙasa, shi ya sa kika jiyo karaɗina." Nan da nan ta washe baki, "A lallai son barka, Allah ya sanya albarka." Suka amsa da amin. Jimawa kaɗan suka yi sallama da mutanen gida suka tafi. Tun kafin wannan semester ɗin ta yi nisa ta fara laulayi, ga kuma renon Nawwara. Haka dai take lallaɓawa tana zuwa makarantar. Ta gaya masa ya tambayi Rabi ta dinga barin mata Nawwara da mai renonta ta je ta dawo, amma sam Rabi ta ƙi yadda. Shi kuma baya son ya ja zancen. Ta fara yi masa mitar yadda ya tauye ta ta hanyar hana ta karatu, domin ya san duk abubuwan da take faɗa gaskiya ne. Don haka bai wani ja zancen ba, ya bari ya ce mata kawai ta dinga tafiya da ita, idan kuma ba haka ba to ta haƙura da karatun. Dole ta daure suka ci gaba da tafiya haka, don ta kula dama yake nema ya hana ta karatun. Sai daga baya ta yi dabara sai ta kai Nawwara gidan su Jamila ta zauna a can tare da Jamilan. Nan ma da ƙyar ya amince saboda shi baya son a dinga kai masa yaro maƙota. Ranar da suka gama jarabawa ranar ta haihu, ta haifi 'yarta mace. A ranar Abba ya raɗa mata suna Fatima, sunan mahaifiyar shi. Duk wanda aka gaya wa haihuwa tare da sunan ake faɗa, sai ya ce an sami innanmu. Nan da nan 'yan uwan shi suka ɗauka da murna, kowa sai son barka don sun ji daɗin sunan. Tun haihuwar Nawwara suka sa rai, amma sai aka saka mata Ruƙayya, mahaifiyar Sauda, sai da kuwa suka yi mita. Tun ana gobe suna dangi suka fara cika gidan, wasu a wajen Rabi yayin da mafi yawansu suke wajen Sauda. Ranar suna kuwa kafin azahar gidan ya kuma cika. Can da yamma bayan mutane sun fara watsewa ta jiyo muryar Sa'a a falonta tana hira da mutane, mamaki ya cika ta. Don haka ta taso ta fito daga ɗakin don ta ga me yake faruwa, domin ta san ko ƙofar wajenta Sa'an ba ta kalla idan ta zo gidan. Ta zo wucewa ta ga Inna Hajara wadda gwaggonsu Abbanci yana zaune a kan kafet. Ta miƙe ƙafa ta tsuguna a gabanta. "Sannu da hutawa Inna. Yauwa ɗiyata, ya hidima?" Kafin ta amsa Sa'a ta cafe. "Yauwa, dama ke nake jira." Ta taso daga inda take ta dawo kusa da Innan. Sannan ta ci gaba. "Inna, kin san Momi ba ta kula ni, kuma bayan Baffa ya ce mu yi haƙuri komai ya wuce." Sai da Inna ta dafa hannun Rabi sannan ta ce, "Ai kuwa ya kamata ku dinga haƙuri da juna ɗiyata. Rayuwar nan ba ta da tabbas, kada ku rusa zumunci, kin ji ko?" Ta ce, "Ni ba ta yi min komai ba ma Inna, komai ya wuce wallahi, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Nan suka zauna Inna tana ta yi musu nasiha ana mayar da zance, sai da aka gama taron kowa ya tafi har Sa'a, sannan Rabi ta samu natsuwa. A yanda ta san Sa'an, ta san tabbas wata fitinar take son tayarwa ta yi wannan borin kunyar a cikin mutane saboda ta kafa hujja, amma gashi sun tafi bata ji komai ya faru ba. Tun tana saka ido ta ga ta ina fitina za ta ɓullo har ta gaji ta watsar. Sammako ta yiwo, don haka ƙarfe 8 na safe a ƙofar gidan ta yi mata. Sai da ta tambayi Bala mai gadi inda Alhaji yake, sannan ta ƙarasa ta wuce cikin gida. A zaune yake a dining table yana shan shayi, yayin da Rabi take zaune a kujerar da take kallon tasa tana shafa masa butter a biredi yana ci suna hira. Sai da gabanta ya faɗi da ta jiyo muryar Sa'a. Dama kuma ta san lallai wannan sulhun da Sa'an ta nema akwai sauran bayani. Ta ƙaraso ciki tare da sallama, Rabin ta amsa.
Ya dube ta ya ce, "Lafiya dai ko Sa'a, na ganki da sassafe?" Ta ce, "Lafiya ƙalau yaya." Bayan sun gama gaggaisawa ya nuna mata kujerar da ke gefen shi ya ce, "Bismillah, zo ki zauna ki ci abinci." Ta ƙaraso ta zauna. Rabi ta tashi ta ɗauko mata kofin shayi daga kicin ta haɗa da flask da kayan shayin da ke kan tebur ta tura mata ta ce, "Bismillah." Ta karɓa ta haɗa shayin tana faɗin, "Shayin ma kawai zan sha don na riga na ci abinci." Suka yi ɗan yi jim. Rabi ta karya shirin ta ce, "Ina Muhammad ɗin kika taho kika keke kaɗai?" Yana gida, da yake ita Zulaiha ba su fara karatun ba tana gidan sai na bar mata shi. Allah sarki, Zulaiha yarinya ta ce ta biyu, yarinyar ta ce ta biyu. Fatima ta fara haifa wadda suke kira Inna ƙarama, sai Zulaiha, ragowar ƙannen Zulaiha su uku duka maza ne. Ita Inna ƙarama tana gama sakandare aka yi mata aure. Ita kuma Zulaiha bana ta gama sakandare. Sai da ta kula ya kusan gama cin abinci sannan ta dube shi ta ce, "Yaya, dama wata alfarma na zo nema wajenka da ke ma." Ta ƙarasa tana kallon Rabin. "To Allah ya ba mu iko." Ya ba ta amsa yana yi yana kallon idon Rabi. Dukkansu suka mayar da hankali kanta. "Yaya, dama Zulaiha ce ta sami gurbin karatu a nan Jami'ar Bayero. To na samu mahaifinsu ya yarda har ma ya biya kuɗin registration, amma da yake muna da nisa sosai zuwan zai yi mata wahala. Ga shi da na tambaya sai aka ce mun lalacewar da ake yi a hostels ta yi yawa. Shi ne na ce don Allah ku yi min alfarma ta zauna nan wajen ku, in ya so duk lokacin da aka yi hutu sai ta dawo gida." Cikin fara'arsa ya amsa. "Eh to, ai wannan ba zai zama matsala ba. Dama Sauda ba ta son zama ita kaɗai. Kin ga shi kenan sai ta zauna wajenta." Rabi ta ce, "Eh, ai babu komai, Allah ya ba da sa'a." Sa'a ta ce, "Amin." Ta mayar da hankalinta wajen Abban ta ce, "Amma yaya, sai na ga kamar gara ta zauna nan wajen Momi, duka-duka da nawa Sauda ta girme ta, yaro da yaro sai a je a sami matsala. Ka san ɗan yau, gara nan ko ba komai Momi za ta tsawatar mata tunda ita mace sai da kula." Tana yi tana kallon Rabin. Ya dubi Rabin ya ce, "Wannan aya ba zai zama matsala ba ko? Ai yi wa kai ne kuma ma balle ita da take ‘yata ce." Rabi ta ce, "Haka ne, Allah ya ba da sa'a." Ta kalli Sa'an ta ce, "Ai da gida ne, babu wata damuwa." Ya miƙe zai tashi, ita ma ta miƙe tana faɗin, "Bari na yi sauri na gaida Umman Nawwara sai ka rage min hanya don sauri zan yi na koma." Ya ce, "To ba laifi." Ya shige ɗakin shi, ita kuma Sa'an ta tsaya ta ƙara yi wa Momi godiya sannan ta fice. Ta ɗan tsaya a nan tana mamaki, to me hakan yake nufi? Sa'a za ta kawo riƙon ‘yarta har da ma wani zaɓa a nan take son ta zauna. Lalle akwai matsala babba don ta hango ƙura. Ta ɗaga hannu ta ce, "Allah kai ne Allah, ka shiga tsakanina da fitinar mutanen nan. Ba zan iya ba, Allah kai ka, Allah ka iya min, ka kare ni, ka kare yarana." To ma sauraron mu, za mu tsaya a nan insha Allahu, za mu tashi kuma a karo na gaba domin karanto muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke karanto muku daga wannan tasha ta Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta ku ɗaga mana hannu ko kuma a danna ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya zo zai zo gare ku. Za a iya tuttura 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Za mu dakata a nan kuma kar ku manta fa'ida ta ku ce fa'ida ta kowa.